Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je ana sa ran Kwankwaso zai bayyana matsayarsa game da zaɓen 2027 a babban taron kasa na jam'iyyar NNPP. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ana sa ran Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP da ƙungiyar Kwankwasiya, zai bayyana matsayarsa game da zaɓen 2027 a babban taro na NWC na jam'iyyar NNPP da za ta gudanar a ranar Alhamis a Abuja. A wani babban mataki da ke ɗaukar hankali a siyasar Najeriya, gwamnan jihar Bauchi, Sanata Abdulkadir Muhammad, ya sanar da cewa ya janye burinsa na neman shugabancin ƙasa a zaɓen 2027. Ya bayyana cewa matakin nasa ya fito ne daga buƙatar mutunta tsarin jam'iyyar PDP, wadda ya tanada cewa a wannan karo yankin kudu ya samu dama. Bala Muhammad ya jaddada cewa babban burinsa shine ganin an samu adalci a daidaito a siyasar ƙasar, tare da tabbatar da cewa kowane yanki na Najeriya yana da damar taka rawan gani a shugabanci. Ya ce ko da yake yana da goyon baya mai ƙarfi da magoya baya a sassa daban-daban, ya yanke shawarar amincewa da tsarin jam'iyyar domin kare haɗin kai da ci gaban dimokuraɗiyya. Abin da ya fi muhimmanci a gare ni shine zaman lafiya da haɗin kai a jam'iyyar PDP da ma ƙasar baki ɗaya. Na amince na baiwa kudu dama domin adalci da tabbatar da sahihancin tsarin dimokuraɗiyya, in ji shi yayin da yake bayyana dalilin yankewarsa. Gwamnan ya yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP a faɗin ƙasar da su rungumi tsarin jam'iyyar cikin cikakken imani tare da jajircewa wajen shiryawa babban zaɓe a 2027 da ƙarfi da ɗa'a don tabbatar da nasarar jam'iyyar a matakin ƙasa. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.